Akhi, ya dan dan uwana, innaka minna haythu qad alimta, ka san matsayin da kake da shi dai a cikin mu, min khiyarina hasaban wa nasaban, kana da matsayi a cikin mu abin da ya shafi matsayi da kuma dangantaka da nasaba, mutum ne kai wanda yake ba kamar ka. Wa innaka qad ataita qaumaka bi amrin azim, amma fa ka zo wa mutanenka da al'amari mai girma, farrakta bihi jama'atahum, wanda ka raba jama'ar al'ummarka, wasu sun bi ka wasu ba su bi ka ba, matsala ta samu ga ta nan da yadda kake gani. Wa safahata ahlamahum, mafarki da suke da shi, ma'ana tunani da suke da shi cewa nan gaba suna ganin za ka iya zama jagora ko shugaba a nan garin, ma yanzu ga abin da yake faruwa, ka zo da wani sabon al'amari. Wa ibta alihatahum, kuma kana aibata allolin da suke bauta mawa gumakansu, wa dinahum, kuma ka aibata addininsu. Wa kafarta man madha min abaihim, kuma waɗanda suka shuɗe a tarihi na iyaye ka ce duk ba akan daidai suke ba. Fasma minni, da haka ka saurara daga gare ni, sako na taho da shi daga al'umma kan faɗan maka. In kunta turidu malan, idan abin nan da kake yi dukiya kake so, kuɗi kake so, jama'ana laka min amwalina, za mu tattaro kuɗi daga dukiyoyinmu mu baka, hatta ta kuna aktharana malan, har ya zamto kafi kowa cikin mu dukiya. Wa in kunta turidu sharafan, an ko matsayi kake nema, so kake ka zama kafi kowa, so kake ka zama shugaba, sawwadnaka, domin ma baka shugabancin kawai. Yanzu abin da za a yi kawai zan koma in ce musu kai ne shugaba, sai a sa rana da za a zo a naɗa ka kai ne shugaba. Sau shine sawwadnaka alaina. Wa in kana hadha alladhi ya'tika min aljinn, an kuma wannan da ke zuwan maka yake ma raya ma cewa kai annabi ne, in ya zamto cewa aljani ne ke zuwa ma, la tastati'u raddahu, kai ba za ka iya hana shi ba, ba za ka iya tunkuɗe shi ba, ba za ka iya hana ya zo maka ba. Talabna ilayka tabiban yu'alijuka, to za mu nemo ma likita magani ya baka magani, likita mai magani ya baka magani, tunda muna tunanin aljanu suka taɓa ka. Falamma faraga, lokacin da ya gama bayanin shi, qara lahu rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta masa awwalu suratu Fussilat, ya biya masa farkon shafin suratul Fussilat. Lokacin da ya biya masa, fa amsaka Uqba bi famihi, sai shi Uqba ibn Amir, Uqba ibn al-Walid, sai ya rufe bakin manzon Allah, ya roƙe shi dan Allah ya isa ka, yayi shiru, yayi shiru. Wa talaba minhu ay yamtani'a, ya buƙace shi da cewa ya dakata da karatun haka ya isa. Walamma raja'a, lokacin da ya koma zuwa ga mutanen shi, nasaha qaumahu, sai ya yi musu nasiha bi an yatrukuhu, ay bi an yatruku Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya roƙe su, ya nema da gare su cewa kun ga wannan da kuke gani, ina ba ku shawara ku rabu da shi, ku bar shi ya ci gaba da abin shi kawai. Me yasa ya ce su bar shi? Abin da yasa ya ce su bar shi shine lokacin da ya je wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa abau, sai suka ki. Lokacin da ya je ya same su ya ce lallai su rabu da Muhammad, shi shawarar da zai ba su kenan. An tura shi a matsayin shi na wakili, ya wakilce su. Lokacin da ya je manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya saurari bayanan shi duka. A ciki akwai inda ma aka kawo ruwaya cewa cikin kalaman da ya masa ya ce da shi, idan har kana buƙatan mata, to za mu duba nan garin mu ga waɗannan 'yan mata ne waɗanda aka fi ji da su a nan garin, za mu nemo su dukansu, za mu aura maka. Amma mu abin da muke buƙata ka daina wannan abin da kake, ka ce wai a bauta ma Allah ɗaya, wannan ba ma son wannan maganar. Iyayenmu da suka shuɗe in mun ce ma to sufa, ka ce ai su ma ba a kan daidai suke ba, wannan kalmar ba ma son ta. Da haka za mu ma duk abin da kake buƙata ka faɗi. Wajen babin da suka yi maganan cewa za su haɗa mai dukiya, kaga masu kuɗin Makka idan wannan ya ebo raƙuma 100 ya bashi, wannan 100, wannan 100, wancan 100, sai aka haɗa mai, a ƙarshe wa zai zama ya fi kowa? Zai fi kowa. Duk mai kuɗi a cikinsu ya raba kuɗin shi gida biyu ko uku ya bashi, Kowa ya yi haka, yanzu ya fi kuɗi shi, amma ya daina abin da yake, ya daina wannan wa'azin cewa a musulunta, a daina bautar waɗannan abubuwan, shi ba sa son wannan. Bayan ya gama, manzon Allah duk ya saurare shi. Akwai ruwa da an ka biya zaka cewa sun ya tambaye shi, yake cewa da shi, na zo zan ma tambaya, anta khairun am Aba Talib? Wai yanzu kai da Abu Talib wa yafi? Manzo Allah ya shiru yana kallon shi. Ka ce addinin da ake yi kuskure ne, to kakanka ma addinin da yake kenan. Yanzu me kake so ka ce mana? Kai da Abdul Muttalib wa yafi wani? Abdul Muttalib kakanka kenan, shi ma abin da yake kenan. Wan mahaifinka da dukkanin sauran yan uwan mahaifinka, Abbas, Hamza, Abu Lahab, Abdul Uzza da kuma sauran, duk addinin da suke kenan. Yanzu abin da muke so ka mana bayani shine, kai ka fi su ne ko me yake faruwa? A ƙarshe bayan ya gama bayanan da ya yi, manzo Allah yana da hikima, in kana mai bayani zai tsaya ya saurare ka duka, amma shi ma ba in ya fara ka saurare shi. Bayan ya gama bayani, manzo Allah sai ya ce da shi, Bismillahir rahmanir rahim, hamim wal kitab tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun, bashiran wa nadhira, fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un, wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun. Wannan manzo Allah ya ci gaba da biya mai ayoyi, yana biya mai, yana sauraron shi. To yana daga cikin abin da kuma aka faɗi, shi wannan wanda aka turowa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗin nan yana waƙa, ko kuma a ce mawaki ne, ko kuma yana da ilimi game da me ake ce mawaka. Da haka da manzon Allah yake wannan karatun, shi ya gano ba waƙa yake yi ba, lalle wannan maganar da yake ba waƙa ba ce. Har ya kai inda yake cewa fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa Thamud. Sai rufe bakin shi, mana shi kafirin sai ya rufe bakin manzon Allah, ya ce na roƙe ka dan dangantakar da ke tsakanina da kai, kai shiru, ya isa haka, na gamsu, na ji, ya isa. Sai ya kwana, sai ya wuce. Lokacin da ya je ya samu su manyan gari, ce musu na je wajen shi, ya ce kun san na san waƙa ko? Ya ce ya karanta wani abu. Ya ce wallahi ba waƙa ba ne, wannan abin da yake biyawa akwai gaskiya cikin shi. Mana ya faɗa musu gaskiya yanda ya dace a faɗe ta. Kuma ya ce musu a ƙarshe, lallai ina jan hankalinku, wannan mutumin ku rabu da shi, wannan mutumin ku rabu da shi, an har ba za ku yi addinin shi ba to ku rabu da shi. Ba su ji ba. A ƙarshe abin da ya faru ya faru, halakarsu da ta zo duk suka halaka. Sai lamba ta biyu ko, wa talabu minhu an ya'budu alihatahum. To da wannan yaki sai suka daɗa naɗo kwamiti, aka zo aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce yanzu su abin da suke buƙata shine sun yadda manzon Allah ba zai daina wa'azi ba, sun yadda, amma abin da suke buƙata wajen shi shine a raba shekara, ko dai a ɗau shekara shekara, ko kuma shekara ɗaya a raba ta gida biyu, ko a raba ta gida huɗu. Ya zamto an raba dai wannan lokacin in yayi kai ka zo mu bauta ma gumakanmu, idan lokacin ka ya dawo kai ma sai mu biyo kan bauta ma Allahnka. In lokacin ya daɗa dawowa a dinga juyi juyi, ka gani, fanujamiluka wa tujamiluna, mu bauta ma naka kai ma ka bauta namu. Idan an je lahira in naka ne daidai to kaga mun yi dama mu ma, in namu ne daidai kaga mu ma kai ma kai, duk dai a gudu tare a tsira tare. Suka je mai da wannan magana shine wa talabu minhu ay ya'budu alihatahum wa ya'budu ilahahu, su kuma za su bauta ma abin bautar shi. Fa anzalallahu alaihi suratul kafirin, sai Allah ya saukar da suratul kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun ya la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Lakum dinukum, addinin kuna gare ku, waliya din, Ni kuma addini ba addini na ba, addini yana gare ni. Ku addinin ku na gare ku, amma ni addini da ya amsa suna addini yana gare ni, ni ke da addini. Nan ma ba a samu abin da ake buƙata ba. Sai aka matsa mataki na gaba. Falamma ayisu, lokacin da suka ɗebe tsammani game da abin da suka buƙata wajen shi, talabu minhu ay yusqita min alqur'ani shay'an. Sai suka daɗa zuwa suka ce to yanzu suna bukatan wani abu, sun ji duk wannan bayanan da yi, yanzu abin da suke buƙata shine wannan qur'anin da kake biyawa, duk wata aya da ta ce gunki ko ta zagi gunki ko ta aibata gunki, muna so ka wannan aya ka cire ta. Wannan ina suka samu wannan? Aka ce sun samo shi wajen Kirista ne. Kiristoci su suka ma Bible wannan abu. Da ayar da suka ga bata musu ba sai su cire ta ko su canza ta. Shine suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai haka. Yayi yasquta min alqur'ani ma yughizahum min dhammi alihatihim wa ibadatihim. Duk wani abu wanda ke sukan bautar da suke yi ko gumakansu a cire shi a littafin nan. Ya biya ko me zai biya a Qur'ani, amma duk wani abu da ya taba gunki ko ibadarsu a cire shi. Aw yubaddilahu bi qur'anin akhar, ko kuma a kawo wani qur'anin na daban amma ba wannan ba, wanda yake taba gumaka ba shi ba, a je da wannan. Lokacin da suka zo mai da wannan maganar, manzo Allah kun san baya ba da duk abin da yake da alaka ko munasaba da addini, manzo Allah bai yin gaban kansa, yana jira a masa wahayi ne. A nan wajen sai aka saukar da aya, shine fa anzalallahu azza wa jalla jawaban lahum, sai Allah ya saukar da amsa gare su dangane da wannan. Allah yake cewa kul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Farkon ayar yana cewa wa qala alladhina la yarjuna liqa'a na'ti bi qur'anin ghairi hadha aw baddil. Waɗanda ba su imani da a cikin suratu Yunus kenan. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba su fatan haɗuwa da Allah haɗuwa mai kyau, suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya i'ti bi qur'anin ghairi hadha, a zo da wani qur'anin ba wannan ba, au baddil, ko a musanya, a cire wata ayar a musanya ta da wata, a cire wata a musanya ta da wata. Allah ya ce ka bashi amsa ka ce da su qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ba ya wajaba gare ni ni in musanya wani abu na Qur'ani, a ba zan iya ba, ai ba haka magana take ba. Qur'ani yana nan da yanda yake, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ba komai nake bi ba sai abin da aka min wahayi. Wannan abin da ya faru, Qurayshawa sai suka koma. A lokacin nan in za su yi taro, a ina suke yin taro? Suna yin taro a wani waje da ake kira Darun Nadwa. Duk wani abu mai mahimmanci da ya shafi garin Makka a wannan wurin ake mitin. Da suka koma suka tattauna, suka yi mitin tsakaninsu, suka ce to abin da za a yi shine duk wani wanda yake a ƙabilarsu ya musulunta, to 'yan ƙabilar su ɗau mataki a kan shi. Ma'ana kowace ƙabila ta duba waye ya musulunta a ciki, to su mai hukunci. Shikenan sai aka ce to yayi za a yi wannan. To babi na gaba sai ya kawo maganar hijira. Me yasa aka yi hijira? Cutar wanda ta yi yawa. Manzala sai ce ku bar garin, ni ina nan zan ci gaba da wa'azi, amma ku ku bar garin. Lamba 24 mala yake cewa hijratul Habasha al'ula, hijira da aka yi zuwa garin Habasha na farko. Lamma ra'a annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kula cewa ma yalhaqu bi ashabihi min al'adha, abin da ke samun sahabban shi na cutarwa, wa anwa'il azab, da kuma nau'uka daban-daban na azaba, amarahum bil hijrati ila al Habasha, sai ya umarce su ya ce su hijira su tafi zuwa Habasha. Ya zo a cikin hadisai ingantattu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na samu labarin wani shugaba adali a ƙasar Habasha, bai zalunci kuma bai bari ai zalunci a wurin shi, da ku hijira ku je wannan ƙasar har zuwa lokacin da komai zai sassauta, komai zai lafa. Fahajara asharatun min ashabihi, sai mutum 10 cikin sahabban shi suka yi hijira, wa khamsu niswa, akwai mata kuma guda biyar, 15 kenan. Minhum Uthman ibn Affan, cikin waɗanda suke wannan hijira akwai Uthman dan Affan, wa zawjuhu wa zawjatuhu, Akwai kuma mata Uthman dan Affan, ita ce Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ruqayya matan manzan Allah, Ruqayya yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzan Allah. Kenan Uthman dan Affan wace mata ya aura farko cikin ƴaƴan manzan Allah? Ruqayya. A wace shekara ta rasu? Shekara ta biyu. Wannan bayanin mun yi shi a farkon littafin nan da muke bayani, lokacin da muke magana akan ƴaƴan Khadija. Ta rasu a shekara ta biyu. A lokacin ta rasu wasu suka ce a watan Ramadan. Kun tuna ai ko? Ta rasu a watan Ramadan. A ranan za ka iya cewa 19, 20, 20 da wani abu haka ga watan Ramadan na shekara ta biyu bayan hijira. Me ke nuna haka? Abin da ke nuni zuwa ga haka, manzala sun dawo yaƙin Badar, sun isko an binne kabarin, an binne ta. Wasu daga cikin waɗanda suka binne ta suna hanyar ma dawowa, kama a ce daga makabarta Ruqayyah. To kaga lokacin da manzo Allah aka yaƙin Badar, kuma an yaƙin Badar a 18 ne aka ce ga watan Ramadan a wannan shekara, ko 17 ko 18. To bayan an yaƙin kuma ba wai ran da aka gama yaƙin ba ranar annabi suka dawo ba. Wasu sun ce yadda suka kwana biyu a wajen ko kwana uku ko abin da ya kama da haka. Kaga dai 21 ko da biyu haka, wallahu a'lam. Wa qad raja'u ba'da thalathati ashhurin. Bayan sun je ƙasar Habasha sun yi wata uku, zaman ba daɗi, sai suka dawo. Ba dangi, ba 'yan uwa, garin ba su saba da shi ba, sai suka dawo. Bi sababi alamil gurba, saboda raɗaɗi na bakunta, wa qillatu adadihim, kuma ba su da yawa. Inda a ce sun je kamar su 50, to in ya zamto wannan in ya fito zai je nan zai haɗu da wancan, wancan in ya fito zai haɗu, za su ga kamar garin da suka saba ne. Amma mutum 10, wannan da matar shi ya yi can, wancan ya ja can, huɗu, shida, za su ga garin ya musu wani iri. Wa kana dhalika fi sana al-khamisa min al-hijra. Wannan ko ya faru ne a shekara ta biyar ta hijira. Wannan a nan malam yayi kuskure da yayi typing ɗin nan, ko wanda ya rubuta. Aula abin da yafi dacewa ya ce shine mene? Wa kana dhalika fi sanati al-khamisa min al me ya kamata ya ce? Min al la, ai haka yasa. Haka yasa shine ya ce yayi kuskure. Ko dai wanda ya rubuta yayi kuskure ko masu typing. Ya kamata ya ce menene? Yau zai iya cewa a'a, shi ma ba dai ba haka ba ne. Wa kana zalika fi sanati khamisa qabla al-hijra. Idan ka ce qabla al-hijra, kana nufin shekara ta nawa kenan? Shekara ta takwas kake nufi. Shi kuma wannan bayanin da yake yana ma magana ya faru ne a shekara ta biyar ta annabta. Sai ya ce a shekara ta biyar ta hijira. Hijira kuwa annabi na ina kenan? Madina. Wannan abin da ake faɗi shi kuma a ina ya faru? Ya kamata ya ce fi sanatil khamisa min al-bi'tha, ko ya ce min an-nubuwa. Shekara ta biyar a annabci, ko shekara ta biyar bayan aiko manzon Allah. Haka ya dace a ce. Wa hiya awwalu hijratun fil islam, ita ce hijira ta farko da aka yi a musulunci. To kaga ana magana hijirar farko, kaga ne an ya zama shekara ta biyar, in ya zama shekara ta biyar ta bayan hijira, kuma aka bo ana aka ce ma kuma ita ce farkon hijira. To ina hijirar da manzon Allah ya yi? Ina hijira ta biyu da aka yi zuwa Habasha? Na'am. Wannan hijirar da suka yi sahabbai, me inda za a tambaye ka me dalilin da yasa suka dawo, me za ka ce? Kaɗaitaka. A can sun samu kansu cikin kaɗaici. To sai hijira ta gaba. Hijira ta gaba da suka yi, me yasa suka dawo? Wanda suka je kusan su 40. Ita wannan dalilin da yasa suka dawo ba shine wannan dalilin ba. Suna can garin sai labari ya zo musu cewa 'yan garin Makka duka sun musulunta. 'Yan garin Makka sun musulunta duka? Ko lokacin da aka yi Fathu Makka, 'yan garin Makka sun musulunta duka? Lafiya ne ko? Garin ba lafiya?
To, ya isa, ya isa, ya isa. Shikenan. A lokacin na abin da ya faru, su a rufe wunduna, rufe wundunan nan da sauri, ku rufe su, wannan ƙofofin ma ku rufe. Ku rufe wunduna da ƙofofi. Na'am. Sai labari ya isko su cewa Makka ta musulunta. Me yasa aka ce ta musulunta? Saboda kowa ya yi sujada. To me ya faru a lokacin aka yi sujada a Makka? An saukar da wannan surar, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Can da aka ji gaba sai aka ce afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra. Wannan lata da manata da aka faɗi a nan, an faɗi da Uzza, an kushe su, an zage su, kawai an ambace su sai aka wuce. Tilka idan qismatun dhiza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Sai da aka je na aka yi magana. To amma ambatan gumakan nan da aka yi nasu, wasu ruwayoyi sai suka yi nuna cewa, amma da yawan malamai sun ce wannan ruwayoyin ba su inganta ba. Lokacin da manzo Allah ya biya wannan sai ya ce afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra tilka al gharani kal ula wa inna shafa'atuhunna laturja. Sai aka ce shedan sai ya zo sai ya karanta wannan a kunnuwan 'yan Makka, sai suka yi tsammanin manzon Allah shi ya biya. To su tunda an ce wa inna shafa'atuhunna laturja, za su yi ceto kenan su ma. Wannan sai bai zuwa ga 'yan Makka. Manzan Allah da ya kai ƙarshen sura sai ya ce fasjudu lillahi wa abudu. Duk wani wanda ke wajen haida ya sujada, an banda mutum biyu. Mutum na farko shine Abu Jahal, shi bai yi sujada ba, sai ya durƙusa sai ebo ƙasa haka sai ya shafa a goshin shi. Akwai wani Walidu bin Mughira, wasu suka ce yana da girman jiki, ya yi yunƙurin ya yi kayan da ke jikin shi a lokacin, sai ya ji shi ma sai ya tsuguna sai ya ebo ƙasa sai ya shafa a goshi. Kawai labari sai ya yaɗu 'yan Makka manzan Allah ya biya Ƙur'ani sun yi sujada. Sun yi mai kenan? A waɗanda suka hijira ta biyu sai suka dawo. Ko da suka dawo sai suka isko ashe ba musulunta suka yi ba, sai matsala ta ƙaru. Wallahu alam. Karfe nawa ne lokaci yake shiga yanzu? Saura minti 10. Na? Sai mu je babi na gaba, Islami Hamza wa Umar, musulunta Sayyidina Hamza da Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara musu yadda. Fi sana al-khamisa, a shekara ta biyar. Kenan wace shekara ta biyar? Shekara ta biyar min al-bi'tha ko min an-nubuwa ko shekara ta biyar, aslama rajulani min kibari. Yanzu za ku fara badawa? Eh? Malam Saminu, yanzu za ku fara badawa? Yanzu za a fara badawa? To, da Allah za a raba kaya na shan ruwa gwargwadon mantawa ne satin da ya wuce. Ban iya tunowa abu ranar za ta faɗo yau ba. Lallai da na tuno cewa za ta faɗo yau da mun yi wata walima mai ban mamaki. Amma wa ma sha'una illa ay sha Allah, abinda Allah ya hore mana shi muka ba ku. Na haka kowa sai ya haƙuri da abin da ya samu. Amma shi wanda bai azumi kada ya ansa, ko kowa dai a rufe asiri kawai kowa ya ansa, kowa yana azumi ko? Insha Allah kuma kowa zai samu insha Allah. Na'am. Yace a shekara ta biyar ta annabci an samu mutane manya guda biyu sun musulunta cikin Qurayshawa.
Mashhurani bil quwwati wash shaja'a, sun shahara wajen ƙarfi da kuma gabatuwa, jarumta kenan. Wahuma su ne Hamza, shine sayyidina Hamza radiyallahu anhu, ammin nabi sallallahu alaihi wasallam, wan mahaifi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Umar Ibn al-Khattab, da kuma Umar dan Khattab. Sun musulunta a shekara ta nawa? A shekara ta 5. To wannan Umar Ibn al-Khattab Thani al-khulafa'ir rashidin, shine na biyu cikin halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiryayyu. Wannan babin da aka kawo a nan, akwai babi ɗaya da muka biya a karatun satin da ya wuce, ya kamata ya zamto wannan babin yana bayan shi, wancan kuma yana nan. Na yi bayanin satin da ya wuce, in kun tuno na yi ishara mai kama da haka, har na kawo maganar musuluntan Umar. Na'am. Waye Hamza? Mun biya shi karatun farko da muka yi na wannan littafin. Hamza yana cikin ammomin manzan Allah maza guda 10, ko a ce guda 9. Mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi. To cikin ƴan uwan mahaifin shi akwai Hamza, akwai Abdul Uzza, akwai Abu Talib, huɗu kenan ko? Akwai Abbas. Waɗannan guda hudun mun yi bayani a lokacin cewa biyu sun musulunta, da Hamza da Abbas. Biyu kuma ba su musulunta ba, Abu Talib da Abdul Uzza, su ba su musulunta ba. Don haka wannan shine Hamza, shine sayyidu shuhada inda Allah. Sai Umar ɗan Khattab. To dukkanin waɗannan guda biyun da aka faɗi, duk in kun bi tarihi za ku ga shahada suka yi. Me ma'anan shahada? Mutum ya rasu a sakamakon addinin musulunci a kashe shi. Hamza a wajen yaƙi aka kashe shi, yaƙin Uhud. Lokacin da aka je yaƙin Badar, abin da ya faru ya faru, aka kashe waɗanda aka kashe, ya zamto garin Makka ko ka zo kana so ka je gidan su wancan ka musu ka taya su ta'aziyya, kai ma gidanku kana ta'aziyya, wancan yana so ya je ya taya waɗancan ta'aziyya, to shi ma gidansa ana ta'aziyya, ma'ana ba gidan da mutuwa bata shiga ba. Sai zamto kowa sai ya shigaltu da tashi ta'aziyyas. To a lokacin nan wannan Hindu, yar uwa Abu Sufyan ko matar Abu Sufyan, a lokacin nan sai ta ɗau alwashi, abinci ma ita ba za ta ƙara ci ba saboda baƙin ciki da damuwa, an kashe mata ɗan uwa. To a lokacin ne aka zo aka shirya wata wasa ko abin da ya kama da wasa haka, mata su fito suna rawa, kamar yadda wasu malaman tarihi suka kawo. Wata mata aka bata wata hula ta sa a kanta, hular tana da kamar wannan tukun na maza, amma nata yana da wani rami ne a sama. An ta zo tana rawa tana juya kai, tana rawa tana juya kai. Shi kuma can ta gefe an saito wa Hashiyu ya zo ya yi wani aiki. Ana so ne ya saita wannan ramin da ke wuyan matas da ke kan hularta. Ana so ya saita ya harba kibiya, ita bata san zai harba ba, yana rawa, ya harba kibiyan mashin nan ta wuce ta ciki ba tare da ta cire hular ba. Ya je ya gwado daga nesa, ya gwada, ya gwada, ya gwada, ya saita, yana hurgawa ku ya wuce carab. Ita wannan Hindu sai ta ce a nemo mata wancan mutumin, lallai zai iya mata aikin da take so. Ta zo ta same shi ta ce abin da take so da shi ya kashe mata Hamza, ya faɗi duk me yake so, kai ta mai alƙawari za ta ‘yanta shi. To a lokacin nan bawa kuwa babban abin da za ka mai shine ‘yantawa, babban abin da za ka mai shine ka ‘yanta shi. Ƙarshe je kuma abin da aka buƙata wajen shi ɗin yayi, ya kashe wannan bawan Allah Sayyidina Hamza. Sai Umar ɗan Khattab. Umar ɗan Khattab yana masallaci kamar yadda kuka sani, yana sallah. Asali a musulunci farko zamanin manzo Allah na da rai da zamanin Sayyidina Abubakar, idan liman zai yi sallah sahun farko nan kowa ma zai iya tsayawa. Sai daga baya manzo Allah yana da rai sai ya ce liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, sahun da ke bayana, in ji manzo Allah, na shiga ina liman, waɗanda ke bayana nan ya zamto ulul ahlam, masu hankali. Me ma'ana?